La famille, wato Abdurrahman Tchiani shine shugaba na biyu cikin Nijar daga Seyni Kountché sai Abdurrahman Tchiani. Su ne kawai suka yi kowa sanin sirrin ƙasa. Su ne ɗayan za su baka labari akan maƙiyan ƙasa ko akan wani abu da ya faru na ƙasa, sai sun haɗa maka shi inda aka yi shi. Sai ya sun kama maka suna su wane ne suka haɗa wannan ƙiyayya wa ƙasa. Sai sun haɗa maka ina ne, wace anguwa ne, sai sun haɗa maka tare, sai sun yi ma dalla dalla. In kai ne autan maƙiya, za ka fahimci cewa abin da yake faɗan nan gaskiya ne, abin da yake faɗan nan ya san shi ne. Duba irin yadda ya bada bayani ibiskan Benin, Najeriya ne, Cote d'Ivoire ne, duka daga baya abin ya biyo dalla dalla ya hito. Inda mai bayani yake bayani akan cewa shi ɗaya ne zai yi magana ya girgiza maƙiya, shi ne ɗai zai yi magana hankalinsu ya tashi, saboda sun san abin da yake faɗan nan, abin da suke nan suna shi ne yake faɗa exactly.
Wow!
Kahin nan mu saurari wannan bawan Allah.
Le président Tiani est probablement le deuxième chef d'État nigérien le plus renseigné après Seyni Kountché. Vous avez vu que sur le terrain, il donne même des chiffres, il donnait des informations précises sur les réunions des ennemis, où est-ce que ça a été tenu, combien de personnes, etc., etc. C'est tellement précis que beaucoup d'observateurs sont pris de panique et pensent que c'est pas vrai. Mais en réalité, c'est parce que le général Tiani est très renseigné, il est très informé.
Kamar yadda ya bayani, wannan video, la famille, video na mai baki biyu.
What?
Na masoya ne kuma na makiya ne. Idan masoya suka ji daɗi, za su dangwala, kuma za mu ji daɗin cewa sun ji daɗi. Maƙiya idan suka ji za su ƙara jin haushi, saboda mi an yabi Tchiani, mu kuma wannan shine muke so. Allah ya ƙaro dubun maƙiya. In ba da maƙiya ba ai abin bai. Saboda haka nan a daidai wannan gaba, la famille, a yi muna sharing zuwa ga maƙiya, a yi muna sharing zuwa ga masoya. Mu ga wanne ɓangare ne ya hirin jaye. Starboy daga Germany, la famille, zan bar ku da wannan. Bam!
Mu abin da muke kira ga ƙasashen duniya su dibi halin da muke ciki a matsayinmu na marayun ƙarhi, uwayenmu da ransu amma ba mu ganin su. Kuma cikin irin yanayin da ake riƙe da su, inda yake cuta ma rayuwar bil'adam, ba su ganin hasken rana, ba su motsawa, ba su tahiya, babu wani wanda yake kawo musu ziyara. Sannan kuma a diba halin bambancin da wariya da ake nuna ma uwayenmu. Lokacin da waɗannan abubuwan nan na Chinagodrar da Inates da duk sauransu suka faru, ƙarƙashin jagorancin abokin babanmu ne, tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu, wanda yake cin moriya ta sojoji 80 da suke ba shi kariya, kuma a diba a gani hankalin shi kwance, lahiyar shi lahiya. Ba mu ce sai an hukunta shi ko an kama shi kamar babanmu ba, amma a yi ma uwayenmu adalci, a yi musu gaskiya, daina zargin su da laihin da ba su aikata ba. Saboda haka ƙasashen duniya ba mu hannu su diba su gani.
To, dandan dandan dandan. Wato Hausawa suka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Wato Hindatu ɗiyar Bazoum ta yi ikirari cewa da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Isufu yana da hannu dumu-dumu a yayin da aka yi ikirarin cewa a toye mana ƙasa, ƙasanmu ta iyayenmu kuma ta kakanninmu. Ta yi ikirarin da duk abin da ake zargin babanta da shi da kwai sa hannun Mahamadou Issoufou. To na ga Nijeriyan wa'anda suke cewa ba sa goyon bayan maganganun Hindatu. To duk wanda bai goyon bayan maganganun Hindatu, sai in ce baka yi ma Hindatu adalci ba. Domin Hindatu ta yi magana cewa a'a, ita ba ta nemi cewa ba a hukunta ɗan Isuhu kamar yadda za aka hukunta babansu, amma a taimaka a saki babansu. Mu kuma muna cewa a'a, Nijeriya a mana adalci, yadda aka hukunta babansu a hukunta ɗan Isuhu. Domin saboda me? Hindatu ɗiyar Bazoum ta yarda ta amince babanta yana da laifi, ya ce a toye ƙasa. Ya ce a toye ƙasa, ta ce amma ba shi kaɗai ba ne. Da kwai wani mutum wanda shafaffe da mai ne, wa'anda da kwai wa'anda ya aje girke 'yan Nijar, wa'anda da an waɗi magana shi ko suna ka kama cewa da ɗan Isu, sai kaga suna zangai, kaga suna bala'i, kaga suna masifa kamar za a raba Nijar in gida takwas ko gida tara, ko kuma za a toye Nijar. Da an yi magana shi. To gashi Hindatu Ta ce me ita ba ta masa a hukunta, amma a saki babansu. Mu kuma mun ce a ka a saki baban Hindatu, kuma sannan a kama ɗan Isu a mai hukuncin da aka yi ma Bazoum. Mu wannan shine kiran da muke yi ma hukumar CNSP. Vive la CNSP nigérienne!
Assalamu alaikum al'ummar Nijar, maza da mata, ina yi mana fatan alkhairi. Allah ya haɗa kan mu wuri guda, ya dunkule mu tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ba ma shugaban ƙasar mu ikon yin adalci a tsakanin mu, mu talakawan Nijar. Na ji ana ta magana uranium, uranium kin Nijar. Ai Général Tiani ya ce daga yau idan aka sai da uranium kin Nijar, bai buƙatar kuɗin mu su biyo ta hanyar Bankin Duniya, ya fi so a bashi cash, zinariya a ƙasa. To idan har wagga magana ta tabbata, baban talakawa wanda ya zo don ya cece mu, Général Tiani, ya haɗi wagga magana, wagga magana ta tabbata gaskiya ce, to abun farin ciki ne mu a gare mu talakawan Nijar. Na farko, 'yan Nijar, ina so in tabbatar muku da cewa uranium kinmu darajar shi ta ƙaru a duniya, ya yi tsada yanzu. Uranium kinmu na Nijar ana saida shi ya limka kusan fiye da kaso 5 ga yadda wasu 'yan siyasa mu ke saida shi a jiya. Saboda Général Tiani kinmu ya gindaya dokoki na martaba ƙasarmu da kuma yanda ake saida shi ga duk ƙasashen da take buƙata ta sayi uranium kinmu. Kuma masu buƙata sun bi wannan dokokin saboda suna buƙatar shi. Idan har Général Tiani ya ce bai buƙatar kuɗin Nijar na uranium su biyo ta hanyar Bankin Duniya, to cikin abu biyu ne, yana da gaskiya. Idan har kuɗinmu suka biyo ta hanyar Bankin Duniya, akwai kaso na ƙasar Faransa, saboda sefa ne za a ba mu, su suke buga sefa. Akwai kaso na ƙasashen Turawa. Idan kuma ya ce yana son zinariya cash a ƙasa, to yana da gaskiya. Wannan ya nuna Général Tiani kinmu yana da gurin ƙasarmu ta buga kuɗi nata na kanta. Saboda mi? Duk ƙasar duniya wadda ta samu cikakken incinta take buga kuɗin kanta, to dole sai ta jibge adadin zinariya. C'est-à-dire il faut quantité, il faut avoir une quantité na or, a jibge wani zinariya mai yawa, sannan a ba mu dama ƙasarmu ta fara buga kuɗi nata na kanta. Wannan ya nuna kenan abun farin ciki ne. Wannan ya nuna Général Tiani bai zo don yawan yin magana ba, shi ya zo don aiki ne. Bai yawan magana, shi aiki ya kawo shi, ceton ƙasa ya kawo shi. Isa Musa Abba Khalid.
Alhamdulillah, alhamdulillah ya Rabbi ala kulli hal. Allah, na gode ma da ka halicce ni musulmi ɗan ƙasar Nijar. Wallahi 'yan Nijar suna shan ƙasarsu, amma kaga waɗansu shugabannin nan wallahi ba su ƙaunar Nijar. Ubangiji Allah ka mana maganin irin wa'innan. Abdurrahman Tiani, muna so dan Allah dan Annabi, 'yan Nijar suna so su riƙa jin maganar kuɗin nan namu na kanmu. Domin Nijar in ba kuɗin kanta ta yi ba, a ce sai wata ƙasa ta bi, tun da har yanzu ha kar ku manta muna hannun Faransa. Duk abin da za mu kawo kasuwar duniya mu saida ha, bankin ina yake tahiya? Su bugo mu takardun banza, kuma a ce ga iya abin da za a iyakancewa a ba mutane. Wallahi babu inda zan mu taya, Baba Tiani. A diba bayan Allah nan, su da kansu suka zo aikin da gwamnati za ta yi, su suka yi abin su, kuma a nan za a kawo wani polis yanzu ya zo ya tsaya a riƙa cewa su riƙa ba da kaza, su riƙa ba da kaza. Ubangiji Allah ka taimaki jama'ar Nijar. Allah, duk wani munafiki da yake cikin wannan gwamnatin Tiani, Allah ka kawar mana da shi. Dan Allah Baba Tiani, dan wallahi kuɗi muddin ƙasa ba ta buga kuɗin kanta, a ce sai an bado, a ce ku yi kaza da kaza da su, wallahi ba inda za a tayya. Muna yi muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ba ku ƙwarin gwiwa, dan wallahi ko menene in ka ce sai an maka, to akwai wahala gaba. Akwai wahala gaba ba ta kirki ba, saboda mutanen da suke ba ku 'yancin kuɗin nan, wannan takardar na asara, ba son suke ku yi gaba. Kuna da zinariya, kuna da petrol, kuna da uranium, kuna da komi da ake nema wanda ƙasa ta kuɗinta in sun hoto su yi daraja, amma gashi nan har yanzu abu sai hira ake ta yi, Baba Tiani. Population ɗin mai haya na Mali, amma yanzu mun je wai in ma bankin za a yi sai dai Mali ta yi, mu je mu bi Mali. Kuɗin mu mu kai su Mali, mun yi Mali kwanciyar hankali, mun yi su arzikin komai kuma. To muna dai muku fatan alheri, ko kuka san abin da ya dace, ku ne kuke da ilimi akan komai, amma dai a riƙa diba gaba, kuma mun san kuna haka. Amma muna so baba kun huto kun yawo kun ga cewar 'yan ƙasa yanda suke da goyon baya akan ku da ƙwarin gwiwa akan ku. Ba ruwansu da wani ɗan iska wancan mai cewa shi kaza da kaza ne, ku suka sani.
Baba, to abu ku yi shi tun lokacin da kuke da lokaci. Dan billahi lazi, Baba Cani, lokaci in ya huce in ba ku yi ba, Qur'ani tun daga yanzu kuna cikin mulkin ma zan riƙa kawo mu ce ba ku yi adalci ba. Yawwa, muna yi muku fatan alkhairi.